رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna safiya ta Laraba, a 8 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu miladiya ta 2020 miladiya ta 2026. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas da ke wannan unguwa ta Sani Mai Nage. Jiya mun tsaya kan aya ta 24, a 22, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 23 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Allah subhanahu wa ta'ala, ciro mun wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Kuma lallai haƙiƙa mu muka saukar maka da alqur'ani tanzilan, daki daki. Fasbir li hukmi rabbika, saboda haka kayi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wala tuɗi' minhum athiman aw kafura, kuma kada ka bi duk wani mai yawan sabo ko mai yawan kafirci daga cikinsu, kar ka bi shi, kar ka yi masa da'a. Wadhkur isma rabbika, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka, bukratan wa asila, da safiya da kuma yammaci. Wa minal laili, da daddare kuma, fasjud lahu, kayi sujjada a gare shi, wasabbihu, kuma kayi sallolin nafiloli, lailan tawila, ma'ana kayi sallah ta nafila saboda shi a cikin tsawon dare. In ba a manta ba, wannan sura, Suratul Insan, muna ta magana akan abin da ya shafi labarin aljanna da ni'imominta da kuma siffofin mutanen kirki wanda su ne suka cancanci wannan aljanna kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya musu alƙawari. To sai Allah tabaraka wata'ala bayan jiya da ya ce mana inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Duk wannan ni'ima ta aljanna, muttaki'ina fiha 'alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tadlila wa yudafu alaihim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Haka da Allah ya tajiro mana, sai Allah ya ce inna hadha, duk wannan ni'imomin da kuka gani mun jero na aljanna, kana lakum jaza'an, wato sakamako ne a gare ku, sakamakon abin da kuka tsaya kuka yi a duniya, kuka yi haƙuri kuka bi Allah, kuma kuka yi haƙuri kuka kame gabarin saɓawa Allah, to inna hadha kana lakum jaza'an, wannan sakamako ne a gare ku. Wa kana sa'yukum mashkura, kuma haƙiƙa aikinku da kuka yi a duniya, Allah ya ce abin godewa ne.
Ma'ana Allah ya karɓa, ya yaba kuma ya gode. To sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana. To yanzu Allah ya dawo yana magana da manzon Allah ne. Yanzu an gama labarin aljanna, yanzu kuma Allah zai yana mukhataba, ma'ana yana zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da shi. Da haka sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzilan. Lalle haƙiƙa mu muka saukar maka da alqur'ani saukarwa. Abinda Allah subhanahu wataala yake nufi a wannan aya shine yana so ya ƙara gasgatawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa lallai Allah shine wanda ya saukar masa da alqur'ani. Sai ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana, lalle haƙiƙa mu muka saukar da alqur'ani a gare ka, tanzilan wa ana saukarwa ko kuma daki-daki. Akwai bambanci tsakanin anzalnahu da kuma nazzalnahu. Anzalnahu da nazzalnahu akwai bambanci. A cikin Alƙur'ani wani lokacin Allah yana cewa wa anzalna alaykal kitaba, ko inna anzalna alaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin, ko kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Duk wannan Allah yana faɗa. Allah kuma yana cewa tanzilan ko nazzalna, kamar yadda ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma, da kuma inda Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila. To akwai bambanci inda Allah yake cewa anzalna da kuma nazzalna. In Allah ya ce anzalna, to ana nufin sauka lokaci ɗaya, saukarwa ta lokaci ɗaya. Ma'ana Allah ya saukar da Qur'ani a nuzulain. Qur'ani yana da sauka guda biyu. Akwai saukarwar da Allah ya masa ta farko daga Lauhil Mahfuz, aka ɗauko shi aka kawo shi saman duniya, minan Lauhil Mahfuz ila sama'id duniya. Wannan malamai suka ce jumlatan wahida. An saukar da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya, suka ce jumlatan wahida, sauka ɗaya, ma'ana lokaci ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya. Lokacin da Allah ya kaddare za a fara wa manzo Allah sallam wahayin Alqur'ani, sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya je ya ɗauko Ƙur'anin nan daga Lauhil Mahfuz gaba ɗayansa ya kawo shi saman duniya. Duk da cewa Ƙur'ani zancen Allah ne, maganar Allah ce, to amma kasantuwar Ƙur'ani zancen Allah, Allah kuma ya sa alƙalami ya rubuce Ƙur'ani a Lauhil Mahfuz. Ina fata an gane wannan. Wannan bayanin yana da muhimmanci ba don komai ba, saboda wanda suke inkarin cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, akwai wanda suke cewa Ƙur'ani ba maganar Allah bace, wanda suke korewa Allah magana, kamar irin wasu daga cikin malaman ilmul kalam da wasu daga cikin aqaid al-batila, irin su murji'awa, irin su mu'tazilawa. Wayannan suna da aqidar cewa ai Allah ma baya magana gaba ɗaya, da haka dan me Qur'ani zai zama zancen Allah? Shi yasa zamanin Imam Ahmad bin Hanbal, lokacin Khalifa Ma'mun, zamanin daular Usmaniyya, aka samu wasu mutane miyagu suka ziga Khalifa sai da ya yadda da aqidar cewa Qur'ani abin halitta ne, sai da ya yadda cewa Qur'ani abin halitta ne. A wannan lokaci Imam Ahmad ya shiga cikin matsi, da shi da Imam Shafi'i da dukkan sauran malaman zamaninsu, aka kira su aka tara su akan cewa dukkansu sai sun yadda cewa Alƙur'ani abin halitta ne, dukkansu sai sun yadda Alƙur'ani abin halitta ne. To wannan gwagwarmaya da Imam Ahmad bin Hanbal ya sha a wannan lokaci, ta yadda ya tirjiya ya ƙi yadda cewa Ƙur'ani halittaccen abu ne, Allah ne ya halicce shi, domin da ka ce Ƙur'ani halittarsa aka yi, to shi ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka kai shi wani matsayi na daban, saboda ba yadda za a ce Ƙur'ani halittacce ne. Shine ake kiran mas'alar mas'alatu khulqil Qur'an, wato mas'alar dajiyar da aka yi akan cewa Alƙur'ani halittacce ne. A lokacin da Imamu Ahmad aka kirawo shi, ya ce shi ba zai yadda, ba zai taɓa imani yadda cewa Ƙur'ani abin halitta ba ne, ko za a kashe shi. Wannan ya jawo aka kai shi gidan kurkuku, Ya rayu tsawon lokaci, ya sha wahala akan wannan. Shi kuma Imamu Shafi'i da aka kirawo shi aka ce masa me zai ce game da Alkur'ani, shi me ra'ayinsa? Sai ya ce ashhadu anna Taurata wal injila waz zabura, ya ce kullu hadhihi makhluqatu. Sai ya musu dabara, ya ce na shaida cewa Attaura da Injila da Zabura da Ƙur'ani duka waɗannan kullu hadhihi, ashe shi yana nufin yatsun hannunsa. Kullu hadhihi, duk waɗannan yatsun nawa, makhluqatun, dukkan su abin halitta ne, Allah ne ya halicce su. To da aka sai aka ce Imamu Shafi'i kai ka tsira tunda kai ka yadda, je ka. Shi kuma a zuciyarsa yana nufin yatsunsa ne abin halitta ba Ƙur'ani ba. An gane ko? To shi sa Imamu Ahmad lokacin da ya fito daga gidan kurkuku, Imamu Shafi'i ya kawo masa ziyara don ya masa jajen abin da ya faru. Da ya zo sai Imamu Ahmad ya ce a gaya masa ya koma, baya buƙatar jajensa kuma ba zai gan shi ba. Imamu Shafi'i ya dage ya dage, ƙarshe dai har sai da ya samu damar ganinsa. Imamu Ahmad yake cewa kai da ka siyar da imaninka, kai da ka sai da imaninka saboda tsoron mutuwa, an kira mu an ce dole sai mun yadda Qur'ani abin halitta ne, kace ka yadda. Ya ce to ai kai in ban da kai da abinka ai wayo ne musu, ai da ce musu na yi duka Attaura da Injila da Zabura da Qur'ani ina yi ina nuna yatsuna, ƙarshe na ce da su kullu hadhihi makhluqat, duk wayannan abubuwan abin halitta ne, ina nufin yan yatsuna ba wai Qur'ani da sauran littattafan da Allah ya saukar ba. Yace kuma banda abinka kai ya Imamu Ahmad, in ka kalli jikinka kai mutum ne mai ɗan ƙiba mai kumari, in an kai ka gidan yari ko shekara nawa za ka yi, za ka ɗan iya fitowa ka ci gaba da rayuwa. Ya ce kalle na abu bushe, yanzu ni in na je gidan yari na fito yadda ka shiga ka fito, ai da yanzu gawa ta aka fito da ita. Saboda haka kai za ka jure wahala, ni kuma jikina ba zai jure wahala ba. Ce to kaga dole in yi abin da zan kare kaina dan dai in ci gaba da rayuwa, in ci gaba da koyo da koyarwa. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya saukar da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya, da alhalin Qur'ani Allah ya sa alƙalaminsa ya rubuce shi, zancensa ne kuma sai cikin kaddarawarsa ya sa alƙalami ya rubuta shi. Kamar yadda Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, da alƙalami da kuma abin da mai yake rubutawa. To Allah ya sanya alƙalami ya rubuta dukkan wata kaddarar Allah kauniya da za ta faru a duniya tun daga farko har ƙarshe. Allah ya ce fi lauhin mahfuz. Shi yasa Allah ya ce bal huwa qur'anun majid, sai ya ce me fi lauhin mahfuz. Qur'ani ne majidun fi lauhin mahfuz, ma'ana maɗaukaki. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina shine majid. Qur'ani ne majidun maɗaukaki fi lauhin mahfuz, wanda Allah ya aje shi a lauhin mahfuz. To da Allah ya nufi za a fara manzon Allah wahayi, da lokaci ya kusanto sai Allah ya ce a kusanto da Qur'ani yayo ƙasa daga lauhin mahfuz, wanda lauhin mahfuz tana can gaban sama ta bakwai. To daga nan sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya ɗauko Qur'ani ya kawo shi saman duniya, sai aka ajiye shi ila sama'id duniya. Wannan saman da muke gani muke hango saman ta haka, to a nan cikin ta aka ajiye Qur'ani. To wannan shine sauka ta farko. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai mun saukar da alqur'anin nan a cikin me daren Lailatul Qadr. To wannan saukowar da aka yi masa daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya ya faru ne a daren Lailatul Qadr. Ina fata an gane. Shi yasa sai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Amma sauka ta biyu, saukarwar da Allah ya Qur'ani ta biyu, ita ce saukar da shi daga saman duniya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan an yi shi ne a mufarraqan, a rarrabe. Shi wancan jumlatan wahida, wannan kuma me mufarraqan. Ina fata an gane. Ya kamata a ce duk musulmi ya sanya aka saukar da wannan littafin. Ya isa abin kunya, abin takaici, kina musulma, kana dan musulmi, a zuwa tambaye ka ya Qur'ani ya sauka, yi bayanin yadda Allah ya saukar da Qur'ani, wallahi ka tsaya kana inda inda baka san ma ta yadda aka saukar da Qur'anin ba, daga ina zuwa ina aka kawo shi, daga ina zuwa ina, yaushe ne aka saukar da shi gaba ɗaya, yaushe ne aka saukar da shi a rarrabe, cikin shekara nawa aka yi manzo Allah wahayin Qur'ani. Wannan abubuwa ne wanda musulmi ba shi da uzuri a gaban Allah ya je lahira ya ce bai san su ba. Saboda haka da aka saukar da Qur'ani saman duniya, daga nan gurin, to ran da Allah ya nufi a fara manzo Allah wahayi, shine wahayin farko da aka yi masa yana cikin gharu Hira'in, kogon Hira. To shine Allah tabaraka wa ta'ala sai ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko abin da zai yi manzo Allah wahayi, ya zo ya mishi wahayi.
Duk sanda Allah zai manzon Allah wahayi, yana umartar Jibril ne cewa ga abin da za a kawo manzon Allah, cewa a saukan masa da waje kaza ko sura kaza, ko kuma idan ba sura duka za a saukar ba, Allah zai ce ka ɗauki wannan aya daga kaza zuwa kaza ka je ka kai masa. Ina fata an gane. To haka idan Jibril ya kai manzo Allah sallam wahayin Qur'ani, to zai gaya masa cewa wannan aya ko wannan ayoyi ko wannan sura, Allah ya umarce ka da a sanya ta a gurbi kaza, daga waje kaza zuwa kaza. Da haka shi Alqur'ani wato tauqifi ne, tauqifi ne. Me tauqifi? Shine jeranta surorinsa da ayoyinsa. Wannan ba ra'ayin manzon Allah ba ne, ba kuma ra'ayin sahabbai ba ne. Yawwa, jeranta ayoyinsa da surorinsa da yadda muke ganin su a yau, amrun tauqifiyun, al'amari ne tun daga Allah, shi ya umarci a jera Qur'ani a yadda yake a yanzu. Da haka idan an wa manzo Allah sallam wahayin suratul Baqara, to misali a ce an tsallake suratul Ali Imrana, an tsallake Nisa'i, sai aka sauka mishi da Ma'ida ko? To ran da Jibril ya tashi zai kawo masa suratul Ali Imran, sai ya gaya masa cewa wannan surar Allah yana so ka sanya ta ne a gaban suratul Baqara, a nan take. Haka idan aya ce aka saukan masa, sai Jibril ya ce da shi wannan ayar Allah ya ce a sanya ta ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa kaza da kaza. Shi yasa manzo Allah in ya tashi umartar sahabbansa da suke rubuta masa wahayi, sai annabi ya ce da su: da'u hadhihi al-aya fil mawdi'i alladhi yudhkaru fihi kaza wa kaza. Ku sanya wannan ayar a wannan bigiran da Allah ya ambaci kaza da kaza. Sai ya karanto musu ayar ƙarshe, su kuma sai su dora akan wannan. Haka Qur'ani ya cika gaba ɗaya. Laka Qur'ani Allah ne ya jeranta abinsa. Idan ka karanta Tartibul Ayati was Suwar a cikin Ulumul Qur'an, zaka ga yadda malamai suka yi bayani dogo, suka fitar da ilimi mai yawa, wanda kuma zai ƙara tabbatar maka da mu'jizar Allah da kuma cewa Allah gwani ne, babu wanda ya fi Allah iya tsari. Domin in ba Allah ba, ba wanda zai saukar da littafi a cikin shekara 23 a rarrabe, yau a saukar da nan, gobe a saukar da can. Gashi da yadda muke zuwa muna bayanin sura, duk surar da muka shiga za mu faɗi lokacin jerin saukarta, ko za mu ce ita ce sura ta kaza da ta sauka, ta sauka ne kafin sura kaza, bayan sura kaza. To babu wani littafi da za a saukar a hargitsa shi ta fuskar saukar da shi, yau a saukar da ƙasa, gobe a saukar da tsakiya, jibi a saukar da sama, yau a saukar da aya 10 a cikin sura mai aya 50, ba za a ƙara saukarwa ba sai bayan kwana 40 a ƙara kawo wasu ayoyin. To ba wani littafi da kai saka rubuta kuma daga baya ka zo ka jera shi a haka ya fita irin wannan kyakkyawan tsarin. Ba ɗan adam da ya isa ya wannan aikin. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai zai yi. Kuma tun daga Fatiha har zuwa Minal Jinnati wan Nasi, in dai ka gwanance cikin Qur'ani, Allah ya taimake ka, ka san shi, ka san ma'anarsa, kana iya fahimtarsa, to babu wata aya ko wata sura da zaka ce ina ma dai Allah bai saka surar nan a gurin nan ba, ai bata dace a gurin ba, babu ita. Duk inda Allah ya saka, to sai kaga nan gurin, sai kin ga nan gurin shi yafi dacewa da mahallin surar. Shi yasa akwai wani littafi mai kyau da ake kira Al-Alaqatu Bainal Ayati Was Suwar. Littafi ne mai kyau da aka rubuta shi ɗan ƙarami mara girma, yana bayani akan alaƙa da ke tsakanin surorin Alƙur'ani tun daga Fatiha har Suratun Nasi. Duk wata sura da Allah ya kawo, to surar da take gabanta akwai ilimin da yake tabbatar maka cewa akwai alaƙa tsakanin wannan surar da surar da take bayanta. Ina fata an gane. Ma'ana wannan surar tana da alaƙa da wadda take bayanta, ita ma ta gabanta tana da alaƙa da ita, har izuwa ƙarshen Alƙur'ani. Wannan mu'jizar Ƙur'ani ce. To a nan gurin da Allah ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzilan, Allah yana tabbatar da abubuwa guda biyu ne a wannan ayar. Abu na farko shine Allah ya ƙara wato ƙaryata kafirai da mushrikai da suka ce ai manzon Allah shi ya ƙirƙiro Qur'ani ya zo da shi. Da suka rasa yadda za su yi da annabi, hasken shari'a ya bayyana, ana ta fahimtar addini, ana ta shiga musulunci, to da suka rasa ya za su yi da manzo Allah, sai suka fara mai sharri da kage. Wannan kafin su zo gaba cutar da shi kenan, sai suka fara mai sharri da baki da bakunansu, suka ce ai wannan Qur'anin ai manzon Allah ne Muhammadu ne ya kirkire shi, ai wannan Qur'anin asatirul awwalina katabaha wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ai wannan maganar da Muhammad yake fitowa yake ce muku Allah ya masa wahayi, ba Qur'ani ba ne, suke gaya wa mutane. Ai asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne, irin tatsuniyoyi ne na mutanen farko, iktatabaha alaihi, ake rubuce masa su.
Fahiya tumla iktatabaha, yake rubuta su. Aga tun a nan sun yi ƙarya, saboda manzo Allah baya karatu baya rubutu ko annabiyul ummi. Amma sai suka ce me? Asatirul awwalin iktatabaha, ai tatsuniyoyin mutanen farko ne Muhammad yake rubuta su. Fahiya tumla alaihi, ana musu imla, ana masa imla'i, ana masa shifta, a gaya mai ya rubuta, a gaya mai ya rubuta. Bukuratan wa asila, da safiya da yammaci. In ya gama rubuta sai ya fito ya ce Allah ya masa wahayi. To duk Allah maɗaukin sarki ya dinga ƙaryata su akan wannan. Sannan suka ce da manzo Allah sallam mawaki ne, ai Qur'anin nan waƙa ce, saboda sun ga ayoyinsa daga cikin wasu ayoyin sun yi kama da siyakin irin kafiya, yadda mawaka suke ɗaukan abu da kafiya su yi baitoci wanda suke karewa da irin harafi ɗaya. Sai suka ce Qur'ani, wato sai suka ce manzo Allah mawaki. Wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu za mu bar allolin da muke bauta saboda wani mawaki ya zo mai taɓin hankali? Wai suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir, wannan ba zancen mawaki ba ne, kalilan ma tu'minun, amma ɗan kaɗan ne suke imani a cikin su. Wala biqauli kahinin, kuma wannan ba maganar boka bace da suka ce manzon Allah kahin. Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, amma ɗan kaɗan ne a cikin suke tintintini a cikin sha'anin Ubangiji, suke fahimtar mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da shi. To sai ce da haka abin da Allah yake nufi a nan shine maftaraituhu wala ji'tu bihi, maftaraituhu wala ji'ta bihi min indika, ai ba kai ka kirkiri wannan Qur'anin ba, kuma ba ka zo da shi ba ne a radin kanka. Wala man talqa'a wala min tilqa'i nafsik, ba kuma kai ka kirkiri alqur'anin ba, kama yad'ihi almushrikun, kamar yadda mushrikai suke ikirari cewa kai ka zo da wannan littafin ka ce Allah ya aiko ka da shi. Shine sai Allah ya ce ba kai ba ne, inna mu inji Allah nahnu nazzalna alaykal qur'an, mu muka saukan maka da Qur'ani. Su ji wannan da kyau. Allah ya kawo wannan aya da yawa cikin Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalna alayka alkitaba fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Allah dai yana ta kawo inna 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 dan me? Dan ya gazgata maka cewa Allah fa shi ya saukar da Qur'ani ba manzon Allah ba ne. Ina fata an gane. To shine sai ce tanzilan, ma'ana daki daki, shine daga saman duniya zuwa manzon Allah. An wa manzon Allah wahayin Qur'ani cikin shekara 23. Tunda aka fara wahayi, wahayi bai yanke ba sai da ya rage kwanaki 80 manzon Allah ya bar duniya. Wasu malamai suka ce 83. Sai dai kuma ana iya samun tazara ta yin wahayi, ana iya samun tsawon lokaci ba a yi wahayi ba. Ina fata an gane. Abdullahi dan Abbas yake cewa mafi tsawon lokacin da aka ɗauka ba a yi wa manzon Allah wahayin Ƙur'ani ba shine kwana 80. Ma'ana kwana 80 shine mafi tsawon kwanakin da aka ɗauka ba a sauko da manzon Allah komai a cikin Ƙur'ani ba. Amma ana iya tazarar sati ɗaya ko sati biyu ko kwana 20 ko kwana 30 ko kwana 2, kai wata ran ma ana wahayi sau biyu a rana ɗaya. Jibril ya zo kuma ya ƙara zuwa. Wata ran kuma annabi ana mishi wahayi yana kwance ma yana bacci, sai a yi mishi wahayin Alkur'ani. Wata ran yana cikin sahabbansa, wata ran yana gida, wata ran yana masallaci, kai wata ran yana filin yaƙi, wata ran annabi yana halin tafiya. Ba inda Allah baya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. In ka je ka kalli kaifiyatul wahyi, aka karanta bayanin da malamai suka yi akan kaifiyatul wahyi, yadda ake wa manzon Allah wahayi, nan ma dai sun yi dogon bayani akan yadda Allah subhanahu wataala yake saukar da manzon Allah alkur'ani a duk lokacin da Allah ya so kuma ya ga dama, ko da safiya ko da daddare ko da kaza ko da kaza. Shi yasa manzo Allah sallam lokacin da aka yi mishi wahayin suratul, wace sura ce, aya ce ko kamar ayatul kursi ce ko, da safe annabi sallam sai ya tashi yake cewa unzilat alayya, unzilat ko unzilat alayya laylata ko as-surata al-laylata, unzilat alayya surata anifan, ai an saukan min da wata aya ko wata sura a daren jiya, in ji manzo Allah sallallahu. Sai ce lahiya ahabbu ilayya, ita ce mafi soyuwa a gare ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine tanzila da tanzilan da ake nufi, shine a saukar da abu daki daki. Allah ya dinga wa annabi wahayi, yau ayi gobe ayi. Shi yasa sai kafirai sai suka kalubalanci wannan Salon da Allah ya bi wajen yi wa manzo Allah wahayi, sai suke cewa laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, ko wa qalu laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Ah, to in gaskiya ne Muhammadu da gaske yake, Allah ne ya aiko shi, to me ya hana a saukan mai da Qur'ani gaba ɗaya lokaci guda? An gane ko? To me ya hana a yi masa wahayin Qur'ani lokaci ɗaya, Allah ya saukan mai da Qur'ani gaba ɗayansa a lokaci ɗaya, kamar yadda aka ba Annabi Musa at-Taura lokaci ɗaya, kamar yadda aka ba Annabi Isa Injila lokaci ɗaya? To shi Muhammadu me ya hana a saukan mishi da Qur'ani lokaci da inda gaske manzon Allah ne, in ji mushrikai. Sai Allah ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Sai Allah ya ba su amsa cewa mun yi haka ne, mun zaɓi mu saukan mai da Qur'ani sannu sannu, linuthabbita bihi fu'adak. Allah ce dan mu tabbatar da Qur'anin cikin zuciyarka, warattalnahu tartila, kuma ka karanta shi haƙiƙanin karantawa. Kun ga Allah ya ba su amsa wanda kaso 90 cikin 100, kaso 90 na manufar da ta sa Allah ya zaɓi wannan hanya gurin yau manzan Allah wahayi, ba wai manzan Allah ba ne, ina fata an gane, al'ummarsa ce. Domin inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin zuciyar da zai iya ɗaukan Qur'ani lokaci guda ya haddace shi gaba ɗaya. Ai kaɗan daga cikin aikin Allah, ba shi ya aiko shi ba, kuma shi ya zaɓe shi. Da haka Allah yana da ikon ya kimsa wa manzan Allah Qur'ani gaba ɗaya lokaci guda ya haddace, kuma ba zai manta ba, tunda ai dama ya masa alƙawari, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Sai ya ce me? Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Sai Allah ya ce me? Thumma inna alaina bayana. Kar ka daina damun kanka wajen wahal da harshenka gurin maimaita ayoyin Qur'ani. Mu da ka gan mu, inji Allah ya ce, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tattara Qur'anin nan a cikin zuciyarka. Sannan fa idza qara'nahu, kawai idan Jibril ya zo ya karanta maka wahayi, fattabi qur'ana, kawai ka bibi abin da ya karanta ma ka isar da shi zuwa ga sahabbanka. Kenan abin da yasa Allah ya zaɓe saukowa da manzo Allah Qur'ani a cikin shekara 23 daki daki, saboda sahabbansa su samu damar haddace shi. Ba wai manzo Allah ne manufa kai tsaye ba, akwai shi din, amma maslahar sahabban ta fi tashi. Ina fata an gane. To shi yasa da Allah ya zaɓi wannan hanyar, shi yasa har yau gashi kullum al'ummar manzon Allah cikin haddace Qur'ani take. Inda an saukar da Qur'ani jumlatan wahida lokaci guda, da sahabbai ba su haddace ba, da ba a samu gungun sahabbai mahaddatan Qur'ani da yawa ba, da ba su karantar da tabi'ai ba, da tabi'ai ba su karantar da atba'ut tabi'ina ba, da Qur'ani bai zo mana yau gashi nan. Qur'ani yau ya zama gidan kowa akwai. Zai wahala ka samu gida da mutum 10 ba mahaddacin Qur'ani a ciki, zai wahala. Me yasa Allah ya yassare mu dama? Kuma Allah ya ce walaqad yassarnahu walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, mun sauƙaƙe Qur'ani ta fuskar ambatansa da karanta shi. Yanzu nan yaro sai ya fara hadda Qur'ani cikin shekara 3 sai kaga ya haddace da tilawa da komai. Saboda me? Saboda Allah ya sauƙaƙe wa al'umma manzo Allah wannan Qur'ani. To shi kuma asali duk abin da ake so dan adam ya haddace shi, ya iya, ya ƙware, to ana bi sannu sannu gurin koya masa. Duk abin da ake gaggawa gurin karantar da dan adam, to zai iya manta shi. Ina fata an gane. Shi yasa wani bawan Allah yana karatu wata rana, idan ya zo kullum ta Allah, in ya zo yana karatu, sai ya ɗauko karatun da ya jiya sai ya maimaita shi kafin ya na yau kamar so 100. To idan ya yi na yau, in ya zo gobe sai ya ɗauko na jiya da na shekaran jiya ya maimaita so 100, sai kuma ya na yau. To wata mata tana sauraron sa sanda yake wannan karatun, saboda tsabar maimaita karatun da yake yi har ta haddace karatun. Sai take cewa, wani, saboda maimaita karatun nan da kake, ni gashi na haddace shi. Wata rana bayan kwana 2 sai ya kira wata, sai ce da ita, to da Allah karanto min karatun nan da kika ce kin haddace. Ita ce wallahi na manta. Sai ce to wannan abin nake gudu, shi yasa idan na zo yin hadda bana yin ta gaba sai na maimaita ta baya so 100. Bayan kwana 2 in na zo sai na ɗauko ta shekaran jiya, bayan kwana 3 sai na ɗauko ta waccan shekaran jiya, saboda bana so in riƙe kuma in manta. Ke yanzu kin ga kawai kin ji ina yi ne kika haddace, amma da ke baki muraji'a gashi yanzu na ce ki biya kin yi me, kin manta. To Qur'ani shi kaɗai Allah ya wannan ni'imar, a karanta shi ba a gajiya, kullun karatunsa ake ji ake kamar sabo ne, ga lada ga daɗi gurin karatu, sannan kuma a haddace shi a samu alkhairi a gurin Allah. To wannan shine manufar saukar da Qur'ani a rarraba da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda sabon manzo Allah an saukar da aya ko wata sura, kafin a saukar da wani wahayin sun haddace wannan.
Da Allah an da hakan an saukar da wani wahayin zai wahal da su wajen haddacewa? Ba zai wahalar da su ba. To shine inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Ina fata an gane wannan. To sai Allah ce fasbir li hukmi rabbika, kayi haƙuri ya manzan Allah da hukuncin Ubangijinka. Ai fasbir li qada'i rabbik, kayi haƙuri game da abin da Ubangiji ya yanke a rayuwarka, cewa kai ma kamar sauran annabawa dole zaka fuskanci ƙalubale a gurin al'ummarka, zaka fuskanci matsi, zaka fuskanci takura, kai zaka fuskanci barazana iri-iri, tunda har ka zo ka ce abu Allah. Domin shine sunnar kafirai, duk annabin da aka turo musu aka ce kira su zuwa ga Allah, to fa ƙarshe sai sun nemi masu hallaka shi. To kai ma fasbir li hukmi rabbika, ai fasbir li qada'i rabbik, kai haƙuri da Ubangiji da hukuncin da Ubangijinka ya yanke, kamar yadda Imam Dahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa abin da Allah yake nufi da fasbir li hukmi rabbika, ai isbir ala adal mushrikina, kai haƙuri akan cutarwar da mushrikai za su yi maka. Mushrikai sun cutar da manzon Allah irin cutarwar da babu wani adam da aka taɓa cutar da shi irin yadda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun cutar da annabi ainun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ranar da ya fito ya fara wa'azinsa na farko da ya fara yi a garin Makka, a ranar ya fara fuskantar ƙalubale, kuma ƙalubale daga cikin gida. Yana daga cikin mafi baƙin ciki da damuwa shine wani naka na jikinka ya kalubalance ka ko ya nuna ƙiyayyarsa a gare ka. To ranar da manzo Allah ya tara mushrikai, ya tara Qurayshawa a bakin dutse, akan dutsen Safa, ya ce ya sabahahu, ma'ana ya sabahahu bi ma'ana ya akuntum tusaddiqunani, shin za ku gazgata ni idan nace da ku yanzu haka abokan gaban ku suna bayan dutsen nan sun fito su yaƙe ku? Sai Qurayshawa suka ce tabbas za mu gazgata ka domin ba mu taɓa tuhumar ka da ƙarya ba. Sai annabi ya ce da su, to tunda har kun shaidi cewa ban taɓa yin ƙarya ba, to ku sani fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. Tabbas yau ina mai sanar da ku cewa ni mai gargaɗi ne, Allah ya aiko ni a cikin ku dan na gargaɗe ku akan azabar Ubangiji mai raɗaɗi da za ta same ku in ba ku imani ba. Wanda ya fara ɗaga wa manzon Allah yatsa shine Abu Lahab. Kun ga ɗan uwansa ne, ɗan uwan babansa ne. Ya ɗaga yatsa ya nuna manzon Allah, ya ce da shi tabballaka. In Balarabe ce da kai tabballaka, wato wani zagi ne mai lasisi Balarabe zai maka. Tabballaka ai bi ma'ana kaya asara, ka taɓe. Alihada jama'atana, Abu Lahab ya ce au dama saboda wannan abin ka tara mu a gurin nan, tabballaka. To da ke shi manzo Allah ba a taɓa shi, Allah ya yi jinkiri, take sai Allah ya saukar da tabbati ya da Abi Lahabin wata. Irin lafazin da ya amfani da shi ya ci mutuncin annabi, irin lafazin da mai Allah ya amfani da shi ya masa raddi, ya ce tabbati ya da Abi Lahabin wata, hannayen Abu Lahab sun taɓe sun yi asara. Domin dama an Balarabe ce tabballaka shine hannunka ya taɓe, ma'ana dai kai dai kayi asara. Allah ya ce tabbati ya da Abi Lahabin wata, hannayen Abu Lahab sun taɓe sun yi asara. Ma agna anhu maluhu, dukiyarsa bata amfana mishi komai ba, wa ma kasaba, da duk abin da ya samu. Allah ya ce sayasla naran zata lahab, tabbas Allah da sannu sai ya isar da shi zuwa ga wata wuta ma'abociyar ruruwa. Wa imra'atuhu, ita ko wannan matar tasa da ta cutar da annabi, hammalatal hadab, da take dakon itace tana kaiwa ƙofar gidan manzon Allah da kayoyi dan ya taka, ya ce fi jidiya hablum min Masad, za a zo da igiyar gidan wuta a daure a jikinta, inji annabi, inji Allah subhanahu wataala. To kun ga manzo Allah sallam tun a nan ya fara fuskantar ƙalubale, yadda Abu Lahab ya kalubalance shi kuma ya nuna kiyayyarsa tare da shi. To sai ya zamto tunda Abu Lahab ya kalubalanci manzo Allah, kaga ya buɗe wa sauran kafirai ƙofa cewa su ma su yi me, su tsane shi, su cutar da shi, tun daga dan uwansa ma bai goyi bayansa ba. To da haka a lokacin nan annabi ya fara da'awa, ya fara wa'azi, tun ana yin abu a ɓoye ba wanda ya sani. Su kuma mushrikai kullum faɗi tashin su suna ta mitin na banza da na hofiya, za a cutar da manzon Allah, ya za a daƙile shi. Tun da Allah ya bayyana hasken musulunci bai taɓa ci baya ba, kullum sai an samu wanda ya shiga addinin musulunci. To shine da suka ga wannan abu ya yi tsamari, suka ga cewa manzon Muhammadu fa yana nema ya mamaye Makka da matasa duka su imani da shi. Da haka sai suka fara ɗaukan matakin Ya za a gusar da manzon Allah kawai a kashe shi gabaki ɗaya. To shine Allah fa yake ga mai fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri akan abin da Allah ya hukunta maka cewa tabbas ba za su barka ba sai sun cutar da kai. Wata rana manzo Allah sallam yana sallah a gindin Ka'aba, a bakin Ka'aba yana sallah, yayi sujjada. Wallahi kafiran nan suka sa yara suka ɗauko shara ta gida, bola da ake ajiyewa a gida, suka zo suka dinga kife ta akan manzon Allah. Sai da kan annabi ya nutse a cikin sharar gaba ɗaya, ba a hango ko gashinsa ba ka gani. Suka kifa shara akan manzon Allah yana sujjada wa Allah a bakin Ka'aba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yara kananu, akwai cin mutunci da ya kai wannan? Haka aka yi wa annabi. To amma dan kasancewa sunnar Allah ita ce gwargwadon yadda aka sako ka gaba da cin mutunci da hassada da cutarwa, gwargwadon yadda Allah zai bayyana haskenka, ko ba daɗe ko ba jima. Allah sai ya zo ya ɗora ka akan makiyanka, kamar yadda ba abin da ba yi wa manzon Allah ba, amma a ƙarshe Allah subhanahu wataala sai da ya zo ya ce me? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhallikina ru'usakum. Garin da annabi ya taho zai yi umara, aka je aka tare shi a hanya, aka ce ba za ka shiga Makka ba wannan shekarar. Aka zauna aka yi rubutu, aka kawo wasu sharuɗa na banza da na hofi marasa amfani, cewa daga yau duk kafirin da ya yi hijira, duk musulmin da ya musulunta ya gudu Madina, to daga yau za a dawo mana da shi Makka. Sannan duk kafirin da ya shigo Madina ba za ku riƙe shi ba sai kun dawo mana da shi Makka. Sharuɗa na cutar da annabi, Allah ya masa umarni ya ce duk abin da suka faɗa ka ce ka yadda. Suka kawo sharuɗa iri-iri don a ƙuntata manzo Allah, annabi ya ce din na yadda. Har Sayyidina Ali ya tashi ya ce wallahi ya Rasulullah, ba za mu yadda da wannan abin ba. Annabi ya ce uskut ya Ali, yi shiru ya Ali, rabu da su. Aka zo za a yi rubutu, suka ce Bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali ya karɓa abin rubutu yana shifta, ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce a goge bismillah nan, ba za a rubuta bismillah ba. Ya ce min rasul min Muhammad rasulullah. Suka ce a goge wannan rasulullah, babu ita, su ba su santa ba, sai dai a sa min Muhammad bin Abdullahi. Sayyidina Ali ya ce to ya Rasulullah, ka yi haƙuri, tun ɗazu kana ta bani umarni ina bi, amma wallahi yanzu ka sani hannuna ba zai iya goge rasulullahi ba. Ni dai da hannuna in rubuta rasulullah in goge, wallahi ba zan iya ba. Duk aka yi wannan, shine wannan abin da ake kira wannan zama da aka yi sulhul Hudaybiya kenan. To lokacin da aka yi wannan, annabi yana ji yana gani, ya taho zai umara, haka ya koma Makka da mutanensa, bai shiga Makka ba. To shine sai Allah ya haƙurƙurtar da shi, ya ce laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Lallai tabbas Allah ya gazgata wa manzansa wani mafarki da yayi na gaskiya. Mai mafarkin da annabi yayi shine wata rana annabi yayi mafarki ya shiga garin Makka, yayi hajji, yayi umara, musulunci ya yadu, ana zaman lafiya, kafirci ya disashe. To sai ga shirin da aka yi fatahu Makka, annabi ya buɗe garin Makka, kafirai suka rikice a tsorace, suka fita a guje, kowa yana neman mafaka. Annabi ya shigo Makka da sahabbai. To sai Allah ya saukar da wannan ayar a suratul Fatihi, ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah ya gazgata wa manzansa wannan mafarki da ya abin gazgatawa. La tadkhulunna al masjid al harama, da sannu za ku shiga masallaci mai alfarma, aminina muhalliqina ru'usakum, kuna cikin aminci kuma kuna masu aske gashin kanku, ma'ana kun yi hajji kun yi umara, yanzu gashi nan kuna aski, wa muqassirina, kuna saisaye, la takhafuna, ba kwa jin tsoron kowa. Allah ce fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. To wannan yana nuna mana cewa Allah madaukin sarki ya umarci manzo Allah ya yi haƙuri, haƙurin annabi kuma ya haifar mishi da alkhairi mai yawa. Ba ma shi ba, gashi yau ma mu kanmu muna cin moriya alheri, domin haƙurin da annabi ba iya shi kaɗai ci ribarsa ba, mu ma yanzu muna cikin wannan ribar, muna cin ta. To sai Allah ya ce da shi wahjuru fasbir ala hukmi rabbika, sai ya ce mai wala tudi minhum athiman aw kafura. Amma duk haƙurin da zaka yi da mushrikai, kar kai musu biyayya. Duk mai saba wa Allah kar ka bi shi, duk wanda ya kafirci kar ka bi shi. Ma'ana kamar Allah yana ga manzo Allah sallallahu cewa babu wani biyayya tsakaninka da kafirai, babu da'a tsakaninka da kafirai da masu aikata sabo. Shine wala tudi minhum athiman aw kafura, ai za ithmin aw kafuran, ai la tu'il kuffar. Kamar yadda Ma'mar ya rawaito daga Qatada yake cewa qala Abu Jahal, wata rana Abu Jahal yake cewa in ra'aitu Muhammadan, in na ga Muhammadu yusalli ne yana sallah, La'atana ala unuqi, sai na harbe shi da kibiya a wuyansa, ma'ana sai na kashe shi. Shine sai fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tu'i minhum athiman aw kafura. Wa yuqalu nazalat fi Utbatu bin Rabi'a. Wasu malamai kuma suka ce wannan aya ta sauka ne akan Utbatu bin Rabi'a wal Walid bin al-Mughira, da kuma Walid bin al-Mughira. Duk mun san waɗannan manya-manyan kafirai ne daga cikin kafiran Makka. Walid dan Mughira shine wanda Allah ya saukar da ayar suratul Muddathir da muka yi tafsirin ta waccan shekara a kansa. Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anidan sa'urhiquhu sa'uda. Shine Walid ibn al-Mughira, suna cikin gingima gingiman kafiran Makka masu dukiya da faɗa aji, wanda suka yi ta shawarwari gurin yadda za a ga an halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan su su biyun nan. Wa kana ataya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai sun kasance suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna me a ya'ridani ko yu'ridani alaihi al-amwal wat tazwij, suna bujiro da manzon Allah dukiya da kuma mata, cewa Muhammadu, ga dukiya nan iya yadda kake so za mu baka, ga kyawawan mata nan a garin Makka, wanda ka zaba za mu aura maka. Abinda muke buƙata, ka daina wannan abin, ka rabu da wannan, ka rabu da mu da allolinmu, ka daina jan ƴaƴanmu cikin addinin ka, ka ƙyale mu mu huta, ga dukiya ga ƴaƴa. To shine sai Allah ya ce wala tu'i minhum, kar kai musu biyayya gurin karɓar wannan tayin da suka yi maka. An gane ko? Ai wala tu'i minhum athiman aw kafura, duk wani kafiri ko mai zunubi da ya zo ya kawo maka wani tayi, kar kai masa biyayya, kar ka bi shi. To wannan wasu malamai suka ce ta sauka akan wannan, ala an yatruka dhikrun nubuwa, ya daina ambatan annabta, ya daina da'awar shi annabi ne. Fa fihi ma nazalat, to akan su ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Qala Muqatil, Muqatil yake cewa alladhi arada tazwij Utbatu min Rabi'a, wanda ya bujuro da manzo Allah da aure shine Utbatu dan Rabi'a. Qala, ya ce inna banati min ajmali nisa'i Quraish, ya ce ka gani ƴaƴana suna cikin mafiya kyawun ƴaƴan Quraishawa, duk wanda kake so a ciki zan baka. Fa ana uzawwijuka ibnati min ghairi maharin wa arji an hadha al-amr, zan aura maka ƴata ba tare da sadaki ba, na yafe sadaki. Kawai abin da muke buƙata, Warji an hadha al-amr, ka dawo daga kan wannan al'amarin na da'awar annabta. Shi kuma Alwalid ya ce in kunta sana'ta ma sana'ta li ajli al-mal, idan abin da kake yi kana yi ne dan dukiya, to ka sani fa ana wudika min al-mali hatta tarda, zan ta baka daga dukiyata har sai ka aminta, har sai ka ce ya ishe ka, duk abin da kake so zan baka. Warji an hadha al-amr, abin da muke so ka janye wannan abu da kake magana na annabta cewa kai Allah ya aiko ka, ka ajiye wannan magana. To sai Allah ya saukar da fa nazalat qila aw fi qawlihi min ghairi fi qawli ta'ala athiman aw kafura, aw din tana nufin aw, wato aw kid min alwawi, li'anna alwawi idha qulta la tuti Zaidan wa Umaran fa ata'a ahaduhuma kana ghairi asim. Saboda idan ka ce la tuti Zaidan wa Umaran, kar kai wa Zaidu da Umar da'a, kar ka bi kowa a cikin su, to abin da kake nufi shine idan kai da'a da ɗayan su wa ɗayan su, to baka saba wa Allah ba. Kamar ba a gane karatun ba, mun shiga ɓangaren luga ne, shi yasa ba a fahimta ba. Abin da ake nufi, ai Allah ce ai wala tu'ti minhum athiman, sai ce me? Au kafura. Kun ga bai ce wa kafura ba, domin ka ce la tu'i Zaidan wa Umaran, kar kai wa Zaidu da Umar biyayya, to kaga ai yanzu mutum biyu ne na haɗe na baka umarni akan su ko? To idan ka zaɓi mutum ɗaya kai masa biyayya, ai baka saba mun ba. In na tuhume ka sai ka ce, sai in ce, in na tuhume ka sai ka ce min, ah, ai ca kai kan ne wa wane da wane biyayya, ni kuma sai ne wa mutum ɗaya ban wa mutum biyu ba, da haka ban saba maka ba. To shi yasa Allah dan ya tabbatar da manzo Allah sallam ba mutum ɗaya ake nufi ba, duk biyun ake nufi. Sai Allah bai kawo wawul atifa ba, sai ya kawo au. Au tana nufin ba wannan ba, ba kuma wancan ba. Wala tuɗi minhum athiman aw kafura. To shine abin da malam ya kawo mana fa'ida lugawiyya a nan gurin. Sai ya ce me? Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, ay salli li rabbika, salli li rabbika awwalan nahari wa akhirahu. Wadhkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka, bukratan wa asila, ai bi ma'ana awwalan layli wa akhirahu, farkon dare da kuma ƙarshen sa. A nan gurin malamai suka ce abin da Allah yake nufi da wannan aya da aya da take gabanta shine Allah yana jan hankalin manzon Allah game da muhimmancin tashi qiyamul laili cikin dare, muhimmancin sallar dare. Sai Allah ya ce wadhkur isma rabbika, Ka ambaci Ubangijinka bukuratan wa asilan, a farkon dare da kuma ƙarshen sa. Fa fi awwalihi, a farkon dare, salatu subhi, shine me? Sallar asuba, domin ana yin ta ne a farkon dare. Wa fi akhirihi, ƙarshen sa kuma salatu zuhri wal asr, shine sallar azhar da la'asar, kamar yadda wasu malamai suka fassara wannan aya cewa Allah yana nufin ai salli rabbika fi awwalihi salatu subhi wa fi akhirihi salatu zuhri wal asr, shine Allah yana nufin ka kiyaye sallolin nan na farilla guda biyar. Wadhkur isma rabbika bukuratan wa asilan, da safiya da maraice, ma'ana sallolin da ake guda biyar duka tun daga asuba har sallar isha, Allah yana cewa manzo Allah ka kiyaye waɗannan salloli, ka yi su akan lokaci. Wannan na nufin sallah akan lokaci tana iya tsare ɗan adam daga dukkan cutarwa. Domin nan gurin Allah ya kawo, ya umarci manzo Allah da ya sallah bayan Allah ya gaya manzo Allah kaidin kafirai akan shi. To kamar Allah yana so ya ce manzo Allah, wace hanya zaka bi gurin tsare kanka daga sharrin waɗannan makiyan? Shine ka tsaya ka tsaida sallah. Duk wanda ya tsaida sallah, ya kiyaye farilla, ya kiyaye nafila, Allah ya zai tsare shi daga dukkan mai cutarwa. Ba wani abu da zai iya cutar da shi. Shi yasa sai Allah ya ce wa minal laili. Kun ga nan ana magana sallar farilla bukuratan wa asila, salloli guda biyar. To sai kuma Allah ya ce wa minal laili, cikin dare kuma, tsakar dare. Kun ga babu wata sallah ta farilla a tsakar dare. Sai Allah ya ce to me za ka yi cikin dare? Sai Allah ya ce fasjud lahu, ka yi sujjada ga Ubangijinka, ma'ana ka yi sallar nafila cikin dare. Bayan ka cika farillai biyar, to tsakar dare kuma ka tashi ka kawo sallolin nafila, shine fasjud. Sai Allah ya amfani da kalmar sujjada, yana nufin wani sashi na sallah, yana nufin sallah gaba ɗaya, domin sujjada wani sashi ne na sallah. To ana yi amfani da me? Sashin abu, ana nufin abun baki ɗayansa. Ina fata an gane. To sai Allah ya ce fasjud lahu, ka yi sujjada gare shi, shi Ubangijinka, wasabbihu, kuma kai ambace shi da tasbihi, ma'ana nafila kenan, lailan tawila, ma'ana ka ɗauki tsawon lokaci cikin dare kana ƙiyamun laili. Idan mun lura, in za ku iya tunawa, wanda muka yi tafsirin bare da su, mun karanta Suratul Muzammil ko? A Suratul Muzammil mun karanta ayoyin da Allah ya ja hankalin manzo Allah da muhimmancin tashi ƙiyamun laili ko? Allah ya ce menene? Ya ayyuhal muzammil, sai ya ce me? Qumil laila illa qalila. Ya kai wannan abin lullubewa, qumil laila, ka tashi cikin dare ka tsaya da ibada, illa qalila, sai dan kaɗan zaka rage na daga dare wanda zaka yi bacci a cikin sa. Nisfahu, ka raba daren gida biyu kana ibada, awin qus minhu qalila, ko kuma ka rage wani dan abu dan kankani wanda zaka iya bacci a ciki, amma duk ragowar ka tashi kai ibada. Sai ya ce me? Aw zid alaihi, ko ka ƙara akan abin da ya wuce rabi. Warattilil qur'ana tartila. Allah ya ce idan ka tada sallar kai ta karanto Qur'ani hakikanin karantawa. Sai Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, inna laka fin nahari sabhan tawila, wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Sai ya ce me? Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. To dan mu gane Allah ya umarci manzo Allah ya sallan nafila cikin dare saboda ya kare kansa daga sharrin mushrikai, sai Allah ce fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri game da abin da suke faɗa a kanka, wahjurhum, ka ƙaurace musu, hajaran jamila, ƙauracewa kyakkyawa. Sai Allah ya ce me? Wahjurhum hajaran jamila, sai ce wa dharni wal mukaddibina. Allah ce ka banni da wanda suka ƙaryata, ulin na'mati wa mahilhum qalila, inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman dha ghusatin wa adaban alima. Ma'ana dai sai ya zamto manufar da ta sa Allah ya ce manzo Allah ya tashi cikin dare ya sallah shine saboda sallar ta zama kariya ga makiya. Da haka duk wanda Allah ya taimake shi yake tashi kiyamul laili, wallahi tallahi ba in kaga wani ya ga bayanka to juyawa kai sai ya hango gidan bayanka. Amma Allah duk wanda ya ce sai na ga bayanka, wallahi ƙarya yake. Ka tashi gaban Allah lokacin da Allah yake saukowa saman duniya a kowane dare yana cewa wa zai roƙe ni in amsa, wa mai buƙata in bashi, wa mai neman gafara ta in gafarta mai. Ka tashi ka ɓata dare kowa na bacci, ka ce Allah ga wani ga wance, Allah ga kaza, kuma sannan Allah ya bari ta cutar da ke. A'a, ba taɓa haka da Allah ba. Da haka mafi girman hanyar tsare kanki daga sharri da kike tunani shine ki tashi kiyamul laili. Ba wani boka, ba wani dan tsubbu, ba wani kaza, ba wani yanka, duk ki ajiye wannan, sa Allah gaba.
Yaushe? Lokacin da Allah yake shela da kansa, yake cewa wa ke nema in bashi. To in kika riƙe wannan, ba kishiya ba, ba sharrin miji ba, ba ko menene, insha Allah ta'ala ke dai kam sai dai a gaba yanke in kin juya. Saboda me? Saboda Allah ya gaya manzo Allah yayi qiyamul laili, za ta zama garkuwa a gare shi ga sharrin makiya. To kun ga a can Allah ya gaya mana, a nan ma kuma sai Allah ya ƙara faɗa, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Sai Allah ya ce inna haula'i yuhibbuna al'ajila. An karanta ayar? Bismillah. Ke ta a hannu kawai sai ka karanta su.
إن هؤلاء يحبون الآجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Na'am.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila. Ai su waɗannan kafirai da kake gani, yuhibbuna al'ajila, su suna son mai gaggawa karewa ne. Ma'ana su suna son duniya, ita kuma duniya gaggawa saurin karewa ne da ita. Da haka sun zaɓi abin da yake da saurin karewa. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Da haka sai suka yi watsi a bayan su, suka yi watsi da mai abin da yake mai nauyi, shine lahira, abin da yake mai nauyi kuma madawwami. Da haka sai suka watsar da shi, suka yi watsi da shi a bayansu. Allah ya ce nahnu khalaqnahum, tabbas lalle mu muka halicce su, wa shaddadna asrahum, kuma muka ƙarfafa gabobinsu. Wa idza shi'na, Allah ya ce inda mun ga dama, baddalna amsalahum tabdila, da mun gusar da su, mun halakar da su, mun sauya su da wata al'umma daban wadda ba su ba. Sai Allah ya ce inna hadhihi tadhkira, lalle wannan wa'azi ne, lalle wannan fadakarwa ce. Faman sha'a, saboda haka duk wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi sabila, sai ya riƙe hanya mai kyau zuwa ga ubangijinsa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah ya ce ba ganin damar ku ba ne rayuwa take tafiya yadda kuke ta tafiya, yau ka tashi gobe kai kaza, a duk wannan ba ganin damar ka ba ne. Illa an yasha Allah, duk abin da kaga yana faruwa abin da Allah ya so ya faru ne. Sai Allah ya ce mai inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah madaukin sarki ya kasance masani mai hikima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah na shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Wazzalimina, su kuwa azzalimai, Allah ya ce a'adda lahum azaban alima, Allah ya tanadar musu da azaba wadda take mai radadi. To sai Allah subhanahu wataala waɗannan ayoyi ya kare mana bayani akan ɗabi'ar kafirai. Yace inna haula'i, ai bi ma'ana inna haula'i yuhibbuna al'ajila, ai tawbihun wa taqri'un, wal muradu ahlu Makka. Abinda ake nufi da wannan aya shine mutanen Makka. Allah ya ce ka rabu da waɗannan mutane na garin Makka, su da kake ganin su yuhibbuna al'ajilata, su suna son gaggawa ne. Ma'ana me gaggawa? Shine duniya suke buƙata. Ita kuma wannan duniyar duk yadda ka same ta da duk yadda ta yawa, ba abin da ya kai ta saurin gushewa da saurin karewa. Da haka sun zaɓi duniya mai karewa akan lahira matabbaciya. Da haka yuhibbuna al'ajila, saboda haka wa yadharuna, ai wa yad'una, sai suka sanya wara'ahum, ai baina aidihim, a bayansu, yawman thaqila, ai asiran shadidan, kama qala thaqulat fis samawati wal ard. Ai suka wofantar da ranar lahira wadda take thaqilan, mai tsanani ce, mai nauyi ga wanda ya je wa Allah babu imani. Da haka sai suka watsar da lahira, suka zaɓi su more a duniya da kafircin su, ko da ku za su je lahira su samu wancan tsananin na Allah a ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul A'raf, ya ce ita alkiyama thaqulat fis samawati wal ard, ta nauyaya ga sammai da ƙasa. Nauyin alkiyama da bala'in da ke cikinta ya nauyaya, sammai da ƙasa ba za su iya ɗaukan sa ba. Sai ce me? Ai yatrukuna al-imana bi yawmil qiyamati, sun bar imani da ranar alkiyama. Wakila wara'ahum, a wata fassara aka ce abin da ake nufi da wara'ahum Ai wa yadharuna al-akhirata khalfa zuhurihim, sai suka sanya lahira ta zama ita ce a bayansu. Me yakon su sa lahira a gabansu, duk abin da za su yi su dinga tunanin ya wannan aikin idan muka yi ya tasirinsa a lahiranmu, zai amfane mu ko zai cutar da mu? A sai suka ɗauki lahira suka sata a bayansu, suka ɗauki duniya suka tasa ta a gabansu. Suwa? Su kafiran Makka. Sai Allah ya ce ai bi ma'ana ai wa yadharuna al-akhirata khalfa zuhurihim fala ya'lamuna laha, da haka fala ya'maluna laha, ba sa yin aiki dan wannan lahira ta gobe ta yi kyawu. Wakila a wata fassara aka ce nazalat fil Yahudi, wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa, kama katamuhu min sifatin rasul, kamar da suka ɓoye siffar manzon Allah da sun riga sun santa, wa sihhatu nubuwati, da kuma gaskiyar annabtarsa, wa hubbuhumul ajila, da soyayyarsu da abin da yake mai gaggawa ita ce duniya, wa akhdhihimur rasha alama arada almunafiqin, da kuma yadda suke wato yin abin da munafikai suke nufi kuma suke so, listinbatul kufri wa talabid dunya, saboda me? Saboda ƙara bunƙasa kafircinsu da kuma neman duniyarsu. Wal ayatu, wannan aya ta ummul yawmut thaqil wa yawmul qiyamah, ta tattara bayani akan wannan rana mai nauyi, ita ce ranar alkiyama. Wa inna ma summiya thaqilan, an kira ran alkiyama da rana mai nauyi saboda me? Yace lishada'idi ahwaliha, saboda tsananinta da kuma tsananin abubuwan da take ɗauke da su. Wakila a wata fadar aka ce lil qada'i fihi, saboda ranar za a yanke hukunci baina ibadihi, Allah ne ranar Allah zai yanke hukunci tsakanin bayinsa. Qauluhu ta'ala, Allah sai ya ce nahnu khalaqnahum. To bayan wannan aya sai Allah subhanahu ta'ala ya ce mu muka halicce su, ai min tini, mu muka halicce su daga me? Daga dugon mani. Wa shaddadna asrahum, sannan me? Ai khalaqahum, sannan sai muka zo muka halicce su. Da asalin mutum ruwa ne, ruwan ma dan ɗigo dan dis, wanda za a fito da shi a zauna shi a cikin kwankwalati ba lalle ya cika kwankwalati ba. Kaga daga wannan ruwa mai rauni dan mai tsitsi sai Allah ya zo mai wa shaddadna asrahum. Yau gashi wannan ruwan shi ya koma hannu, ya koma fuska, ya koma ido, ya koma kafa. Za ka yi gudu, za ka yi ɗauki kayan nauyi. Gashi nan ɗan adam ba abin da baya yi da wannan jikin nasa, amma fa asalin wannan jikin wani jiki ne mai rauni da aka same shi daga ruwa, wanda ruwan bai wuce ɗigo ba. Allah ce khalaqnahum min nutfatin wa shaddadna asrahum, muka ƙarfafa gabobinsu da wannan ruwa din. Wa idza shi'na, to tunda hannu muka iya wannan halittar, babu wanda ya sanya Allah yake halittar ɗa a cikin cikin mace, ita kanta da take ɗauke da cikin bata san yaushe aka halicci cikin ba, kawai girmansa take gani, amma yaushe aka yi mai ido, yaushe aka yi hanci, yaushe aka fidda hannaye, ya aka yi kaza yayi kaza yayi kaza, ba wanda isa ne. Ba wani likita don ƙwarewarsa da iya ƙwarewarsa ya iya gano cewa yau ɗan nan da yake cikin ki idansa ɗaya ne ba a yi guda ɗaya ba, hancinsa ɗaya ne ɗayan ba a yi shi ba, hannunsa guda ɗaya ne ɗayan ba a fitar da shi ba. Ba wata skana da take scanning da ita ta fitar da wannan ilimin, babu ita. Allah shi yasa ya ce khalaqnahum, saboda mu muka yi aikin. Allah bai ba kowa ba. Wa shaddadna asrahum, sai ce to tunda har mu muka halicce ku har kuka fito duniya, to ba zai gagare mu halaka ku ba. Da haka wa idza shi'ina, idan mun so saboda kafircin ku da karyatawa ku ga manzon Allah, baddalna amsalahum tabdila, yanzu sai mu shafe ku gaba ɗaya. Shikenan sai mu sa ai muku ruwan dufana kamar yadda muka yi wasu a baya, sai mu sa sama ta rikito muku, ba mu muka halicce ta ba, sai mu sa ƙasa ta tsage ku fada. Duk za mu iya wannan, sai mu kawo wanda za su bi manzon Allah su yi masa biyayya. Amma me yasa ba mu yi ba? Sai Allah ce inna hadhihi tadhkira, wannan wa'azi ake mu. Ku sani Allah ya bar ku ba don kun fi ƙarfin sa ba. Da haka faman sha'a, wanda ya ga dama a cikin ya ku kafiran Makka, ittakhadha ila rabbihi sabila, ya maza ya koma ya riƙe hanya ta farkin zuwa ga Allah, ma'ana ya imani da manzon Allah. Kun ga kenan tunda an faɗi wannan kenan akwai kishiyarsa. Wa man lam yasha, wanda bai so ba to ya zauna a kafircinsa, akwai ranar ƙin dillanci. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kuke ganin yana gudana a rayuwa ba abin da kuke so ba ne, abin da Allah yake so ne. Ka tashi da numfashi da rai da lafiya, Allah ne ya ga dama ka wayi gari. Wani yau ya mutu an binne shi. Ka tashi da kuɗi a jikinka, Allah ya ga dama. Wani ya tashi babu su. Ka tashi da lafiya, haka Allah ya so. Wani yau yana asibiti. Haka dai duk abin da ka gani na rayuwa, sunnar rayuwa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Inna Allah kana aliman hakiman. Allah masani ne mai hikima cikin sarrafa ayyukan bayinsa. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Allah na shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Rahama tana nufin aljanna, rahama tana nufin Allah ya maka rahama ya sa ka cikin musulmai muminan da za su bi shi. Wani kafiri ne. Rahama tana nufin Allah ya taimake ka kana bin iyayenka. Rahama tana nufin Allah ya taimake ki kina zuwa gurin da ake kike jin wa'azi, kike faɗaka. Rahamar Allah tana da yawa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Dan haka wannan rahamar, yudkhilu man yasha'u fiha, Allah na shigo da wanda ya ga dama cikin bayinsa cikin rahamarsa. Mafi girman rahamar Ubangiji da ni'imarsa shine musulunci. To da haka Allah, kamar Allah yana so ya ce wannan addinin nawa ina shigar da wanda na ga dama cikinsa ne, wanda ban ga dama ba sai ya dawoma a kafirci, wannan ganin dama ta ce, kuma ya je lahira na sanya shi a cikin wuta. Wazzalimina, su ku azzalimai, ai alkafirina kenan, kafirai, a'adda lahum azaban alima. Allah ya ce na musu tanadi da alƙawarin azaba wadda take mai radadi. To insha Allah ta'ala sai mu tsaya nan. Gobe idan mun zo za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Mursalat. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure ko tuntuban harshe, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.